Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da fara kasancewa cikin wannan shiri namu sabo mai suna Aminan Juna daga tashar Salam TV Nigeria. Wannan shiri an ƙirƙire shi ne da manufa mai kyau wanda za mu dinga tattaunawa da 'yan biyu tagwaye wanda suna da ƙungiya mai girma wanda ba kowa ya santa ba. To mu kuma mun yi alƙawarin za mu shiga cikin wannan ƙungiya, za mu yawo, za mu zagaya, mu ji me yake faruwa ne, mu kuma ji 'yan tagwayenmu na Najeriya ko kuma in ce 'yan tagwayenmu na Arewa wani gudunmawa suke bayarwa wurin ganin ci gaban al'umma baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, a dukkanin abubuwa ana farawa ne da shugabanni, ana farawa ne da manya. Saboda manya su ne jagorori. To a wannan shiri na ce to za mu fara da manya da suke daga cikin 'yan tagwaye na wannan yanki namu na Arewa. A yau ina tare da Hassan da Usaini wanda su ne chairman da deputy chairman na ƙungiyar Nigerian Twin Brothers da ke da cibiya a nan jihar Kano, ko in ce da ke babban cibiyanta a nan jihar Kano. To a yanzu a taƙaice a gurguje zan ba ku dama, zan ba su dama domin su gabatar mana da kansu. To ban sani ba da Usainin za mu fara ko da Hassan? Dan na ji an ce kaman Usaini yana ta so ya fara, ban san ya abin yake ba ne.
Fara, ka san su wayannan yaran duk Usainin aka ce ka san su ƙananu suna da son girma. Dole sai mun ɗan fara ba su girma tukunna.
To amma ƙarami da sakan nawa kenan?
To ai kawai dai ba a ce a komai.
Babba babba ne ko?
Eh, Gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne. To bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Hussein Haruna Usman Koki, Vice Chairman na ƙungiyar Twin Brothers and Sisters Empowerment Kano State a Nigeria ma gaba ɗaya, domin muna da rajista ta Kano State kuma muna da rajistar mu ta ƙasa gabaki ɗaya. Kuma ita wannan ƙungiyar an ƙirƙire ta ne a ƙaramar hukumar Dala a nan tagwayen gida, kuma tana da reshe-reshe a sassa daban-daban na local government ɗinmu da kuma a ainihin state-state. Kuma a wannan ƙungiyar ta kafu ne kusan shekara 14 da kafata, kuma ta yi abubuwa da dama a cikin wannan gari namu mai albarka da ma sassan wasu gurare. Ban sani ba ko ka bani dama in ɗan faɗi tarihin ƙungiyar gaba ɗaya domin a ɗora, don na ji ka ce za ka gabatar da ni gabatarwar in faɗi sunana ne da tarihi na.
Eh, dama na so in fara jin tarihin naku sannan sai mu shiga bayani akan ƙungiya.
To,
Da alamu dai Hussein ya fi surutu.
Na'am. Ba surutu ba ne. Ana cewa Hassan ne babba, amma kuma Hussein ya fi wayo.
Kuma Hassan ɗin ya yarda haka.
Majority haka ne. Shi za a gan shi ya yi girma, amma kuma majority za a gan shi fuffu.
Oh, majority ma?
Amma za a ga su Hussein Eh, an bar masa girman na jiki.
Shi dai an bar mai girman. Kuma kun karɓi waya.
Mu kuma mun karɓi waya.
Za ka yi bayani. Bari zo bayani.
Masha Allah, an haife mu a Kano State, kuma a ƙaramar hukumar wannan municipal, Kano Municipal kenan, kuma Koki Zaitawa. Kuma kusan duk wanda aka ce masa municipal aka ce Koki, to ina tunanin in dai ɗan Kano ne, ba ma ɗan Kano ba, wajen Kano ma ya san unguwar, saboda tana da tarin al'umma da kuma manya a cikinta. Kamar misali, in ɗan ba da misali, akwai Aminu Ɗantata, ɗan unguwan ne, maƙocinmu ne. Akwai kuma Aliko Gote wanda ake Alaƙanta shi da shi ne mai kuɗi na Afirka number one. Shi ma ɗa ne kuma ga Aminu, shi ma yana nan a Ƙoƙi. Akwai irin su Alhaji Umar Ta'ambu Abdullahi, Allah ya ji kansa da gafara, Alhaji Umar Ta'ambu, Allah ya masa rahama. To shi ma yana ɗaya daga cikin wannan unguwar fitattu dai. Akwai fitattu su Datti da Sa'idu Adahama, su gasu nan dai da yawa. Kasancewar manyan mutane da dama a ciki, shi sa unguwar ta shahara.
Shi ma akwai manya kuma da chief chairman da vice chairman na Twin Brothers.
Gaskiya ne.
Kuma cikin manyan da aka su ko?
Ka manta da uwar marayu.
Eh, Allah ya ji kanta da rahama, gaskiya ne. Akwai Hajiya Bara, akwai Hajiya Bara a Amin Ɗan Tata, ya ce ga Amin Ɗan Tata, uwan marayu, wanda tana ƙoƙari ita ma gurin taimakon marayu da kuma ƙoƙarin yadda za ta ga rayuwarsu ta inganta. Mu ma kusan duk muna daga cikin wannan ɓangare da ta samar, kuma muna yi mata fatan Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata. Kuma an haife mu ne a kusa da gidan Ta'ambu na lungun Hajiya Bara ɗin dai da muke faɗa. Akwai wani gida, family house, ana cewa gidan makaranta. A nan aka haife mu, kuma mun yi karatunmu na allo, mun yi kuma na boko. Kamar yadda na fara da Hajiya Bara, a kusan da sa hannunta da mahaifinmu ta ƙoƙari ta ce lalle lalle ya kawo mu a samu a firamare, kuma ta samu a nan Ɗanta ta Primary School, wanda kusan Aminu Ɗanta ta shi yake ɗaukar nauyin duk wasu abubuwa na makarantar. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma bayan mun gama, na yi ƙofar a makarantar secondary ta Ƙofar Ruwa. A nan Ƙofar Ruwa take secondary, amma Audu Ɗanbatta, amma yanzu cikin yadda Allah ta zama yanzu an ɗauke ta daga gurin. Ina tunanin sai kuma dai ɗan sauran ka, sai kuma a ɓangaren Arabiya mun je a Maiduguri, mun yi karatunmu na allo kamar yadda aka ɗan yi abin da aka yi, wanda dai kusan ita mai Hajiya Baran ita ce sila. Kusan kasancewar a baya an riga an samu irin wani yanayi na rayuwa, za ka ga akwai yara haka matasa in sun taso, za ga suna ƙoƙarin yadda za su yi su ɗan ja ra'ayin wani domin ya yi abin da suke. To kuma cikin yadda Allah mu ba mu kai gayi ba.
Lalacewa ba.
Eh, ba mu kai gayi ba. Cikin yadda Allah ran nan mun dawo daga primary school, muna mun ta zaunar da mu muna cin abinci, sai ta ga wani ɗan rumi haka a wuyan ɗaya daga cikinmu. Shikenan sai ta ce, "Wannan fa?" Shikenan sai ambaci sunan wani, ya ce ai shi ya ba shi ya sa. To kuma cikin yadda Allah tun daga nan sai hankalinta ya kawo ta ga wannan aƙidar wannan a tarbiyyar za ta iya gurɓata shi, wannan zai iya gurɓata tarbiyya. Ta ce to ya kamata a ce ta ɗebe mu ta kai mu a can makaranta domin mu ƙara samun ilimi da hankali. Har mahaifiyarmu a lokacin take cewa a'a a'a, ita kuma ta ce ai tana ganin hakan shi ya fi. A lokacin ta ji ba daɗi, amma daga baya sai kuma ta zo ta nema ta addu'a, saboda ta san cewar abu ne na wanda zai ɗora yaro akan tarbiyya. Kuma gashi muna alfahari da yin hakan. Shi yasa wannan ba abu ne in ka ga mutum yana ƙoƙarin yadda zai ya ƙoƙari ya taimaki ɗanka, to ka ƙarfafa masa gwiwa. Wanda a da za ka ga, a yanzu kai za ka ga wani lokacin mutum in ya ƙoƙari ya gyara ma rayuwar ɗanka ko wani abu, sai ka ga an ce wai ai kana ƙyashi, ko kuma a'a kana baƙin ciki akan yaron, ko kuma ka sa masa ido. Wanda a baya za ka ga maƙota suna iya hukunta yaro in yayi ba daidai ba, kuma iyayen in sun zo su girmama su kuma su gode musu domin sun san abu.
Yaro ma zai laifi a makaranta a dake shi kasa faɗa inda.
Yauwa. To amma yanzu sai ka ga in kai ka ce gyara kayanka, sai ka kuma ana ganin cewar a wannan ya zama laifi. To dai gaskiya a taƙaice kusan abin da muka tsinci kanmu a kai, saboda gaskiya wannan zuwa makarantar da muka yi na a makarantar wannan almajiranci da muka yi, cikin yadda Allah muna alfahari da ita. An samu tarbiyya kuma an samu gogayya ta rayuwa.
Ta rayuwa, gaskiya ne. To na ga dai bakin Hassan yana ta motsi, ban sani ba.
Dan ni na ga kamar yana ta tunanin abin da aka faɗa ɗazu ne. Eh.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Hassan Haruna Usman Koki. Kasancewar Usaini na yayi bayanin komai, ka san mu duk inda Hassan ya sa ƙafa to Usaini ne yake biyo baya.
Eh, yake biyowa.
Saboda su yara ne sai mun sa ƙafa suke biyo baya. To wannan duk bayanin da yayi, yawwa, wannan duk bayanin da yayi, to alhamdulillah ni ma hakan ne.
Kuma da na gaba ake gane zurfin ruwa. Eh.
To a game da maganar da yake yi ta jin daɗin da wannan abin da ya faru na karatu da muka yi, gaskiya mun ji daɗi. Kasancewar bayan mun dawo muka ɗora daga inda muka tsaya daga primary, sannan muka ɗora secondary. To a lokacin da muka fara secondary ɗin ma ƙarshe dai ita ɗin ta nemi dai ta ba da gudunmawa. To kasancewar ka riga ka ɗan ka fara manyanta, kai ma ka fara neman na kanka. To daga nan mu ma muka ɗora duk abin da za a yi na abun nan ɗin makaranta da waye ya zamanto muna ƙoƙari mu yi. Sai dai abin da ba a rasa ba idan ba mu da shi tana da ƙoƙarin ta ɗora mu akan hanya kuma ta ba mu wannan abun nan ɗin.
Kuma da wani sana'a kuka fara kenan?
To gaskiya ni dai lokacin da na dawo sai na samu irin tireda wanda za ka samu benci haka ka ɗora shi ka zuba, sai na zamanto ni ƙarshe ma sai ake min inkiya da mai tireda.
Mm. Mai trader.
Kasancewar zan je,
Hassan mai tireda ko?
Eh.
yawwa, zan je in siyo kayayyaki na biskit, alewa da kayan yara.
Mm.
To ina yi a nan ƙofar, yawwa, shi ne magana.
Lokacin dai kai ne uban, kana kula da ƙaninka ko? Kana kula da ƙaninka.
Yawwa, ina kula da ƙanina, sai zamanto ina yi tun a kan nan layinmu.
Eh. Eh.
To akwai wata makaranta Ulumuddin nan kusa da gidan Alasan Ɗan Tata.
Eh. Eh.
To sannan ma sai na buɗe branch, sai na samu yaro nan ma na samu na ajiye shi a nan.
Ah, kasuwa ya girma.
Eh, in aka tashi da abin da aka yi ciniki wani lokacin idan ya kawo sai in lissafa in na za a iya ƙaruwa sai in ƙaro.
Mm.
Wani lokacin ma sai gani ni ne a zaune a wajen nake abun nan.
Eh. Oga kwata-kwata.
Yawwa, alhamdulillah. Ana nan, ana nan, ana nan a hankali a hankali sai kuma lokaci guda shi wannan yaron Usaini sai ya ce ya gano harka a 'yan gwanjo, ya za a shiga 'yan gwanjo a je a gwada harkar.
Eh. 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 Amma fa ni ina tunanin anya wayan kuma nan wayan bata fito ba kuwa.
To, eh? Ba wayo ba ne.
Eh mana.
Ai da ya je sai ya ce ya za a, sai na ce to a je a gwada tun da ni sai tun ni ne Alhaji.
Kar fa ka sa in dawo ɓangaren Usaini fa. Eh.
Sai na ce mai a je a ɗan gwada. To ana zuwa sai muka fara siyan kayan gwanjo haka. Aka fara zuwa ana ɗan gwadawa.
Mm.
To sai ya zamanto kasuwar Allah ya mata wani liɗifi.
Albarka.
Sai ya zamanto albarkar da Allah ya mata da muka je muna siya ɗin ma sai ya zamanto idan ka tashi lokacin nan a komai yana da daraja.
Mm.
In aka tashi wawa za ka yi ka ɗebo kayan ka ajiye a gefe ma in aka yanka dila.
Eh, gaskiya ne. Eh.
In ka ajiye a gefe to wallahi akwai wanda zai zo shi wannan wawa zai siya.
Shi kuma zai siya.
Mm.
Abin da nake nufi zai siya sai ya fitar da kai ya baka wasu kuɗi.
Mm.
Hmm.
Idan ya baka wasu kuɗi shi kuma ya ɗebi kayan ya je ya siya a hannun shi mai kaya.
Kuɗi ya je ya
Mm.
Sai kuma wannan kuɗin da aka baka ya ishe ka, ina ganin kai sati kana ci.
Mm.
Wannan ɗan fitarwar da zai baka.
Wato ka mai wannan aikin, ka mai ƙoƙari.
Ka mai wannan aikin kai da zaka fito da sassafe
Tunda shi ba zai yi sammako ba.
Mm.
ba zai iya sammako ba.
Mm.
To wannan aikin idan ka yi ka zo ka yi abin nan ya karɓa sai ya ganka kai ma ka sa aljihu kana jin ka kai ma Alhaji ne wannan lokacin.
Sai sallame ka. Alhaji ne, gaskiya ne.
To sannan kuma a wannan lokacin sai ka ga lokacin kamfani ne na ake yi wanda Turai ka san yawanci rigunan zai zamanto kamfani suke sa kayansu.
Mm.
Mm.
Eh.
Tomi.
To sai ya zamanto akwai su Tommy lokacin su Versace su waye dai manyan kamfanin naka haka.
Eh, eh.
In ka samu riga ɗaya ka samu kamfani mai kyau in ka siye ta a wajen mai kaya.
Mai kyau, eh. Mm.
To in wani ya zo wannan rigar wallahi in ya siye ta sai ka ga in ka siyar sai ka kuɗin ba a cewa komai.
Kamar,
Mm.
Iya ɗaya ka tashi daga aiki.
Versace ko Burberry, ko
Versace,
Eh, iya ɗaya idan ka siyar ka tashi daga aiki kawai ka yi kuɗi.
Burberry, eh. Ka san lokacin an yi yayin wannan abubuwa.
eh, haka.
Eh, to in ka tashi kawai sai ka koma kawai ka je ka ɗau wanka kai ma ka
Mm.
Mm.
zama Alhaji.
Kai ma ka fito.
To, to ka
Ga shi dama kuma kanawa ne, ba su wasa wurin ganin
Eh,
gani ba wasa.
wurin neman riba.
To alhamdulillah ana
gaskiya.
Eh.
cikin haka ana cikin haka sai zamanto akwai wanduna da ake siyarwa na gwanjo.
Mm.
To sai zamanto mu sai muka ga wandunan suna ƙaranci sai muga to ya za a yi mu faɗaɗa abin. To akwai wani mai gidanmu maɗinki yana ɗinki a nan kasuwa ana ce masa Alhaji Auwalu Dakuru.
Mm. Alhaji Awal da kuru gaskiya.
Da shi da wani Hassan Iyalla da wani Bala ɗan Oko.
Mm.
To in muka tashi sai mu siyo yadi wanda za a ɗinka mana wanduna. To in aka tashi mu dabara da muke sai mu je mu siyo
Stick.
Kaya haka wanda sun yage wanda ba za su abin nan ba. To mu ba kayan za mu siya ba, stikun za mu cira na kamfanin.
Ok, na kamfani, eh, na
Na kamfanin da
Eh,
gane,
ake yayi.
sai mu
na gane.
Eh.
ciccire su kawai wandon nan ya tashi daga aiki ma mu za mu iya yadda shi.
Mm.
Eh,
Wani ma in zai ɗauka zai iya siya ya amfani da shi kasancewa mu ga riban mu.
eh, eh.
Mm.
In aka zo za a yi mana ɗinki na
Kyau na kamfani.
Mai kyau, eh.
mai kyau na kamfani sai mu zo mu sassa wannan
Mm. Sticker nan.
Amma wa ya kawo idea nan?
stikun a jiki. Ah, ni ne.
Anya ni dai a gaya min gaskiya, wa ya kawo idea nan?
To shi kenan ai na gaya maka.
Ni dai a cikin ku na yarda na san waye alhajin. To amma yanzu ina so in ji wa yake kawo idea nan.
Yawwa, ka san Alhaji.
Saboda wannan idea da kake gani mai tsada ne fa.
To, eh, gaskiya ne.
Gaskiya.
Mai tsada ne.
To ana nan ana nan in muka cira aka sa sai a zo a sa wando.
Mm.
Eh,
Ƙarshe sai muka fara ma ba siyowa muke ba, sa muke a jikinmu. To in muka sa sai a ga kai
an yi rayuwar gayu kenan.
Mm.
da ka fito ka je ka siyo wandon mai tsada mai darajar gaske
Ka siyo a Turai gaskiya ne.
Eh, ku na kuma
a Turai idan muka
Eh,
eh,
fito haba sai ka ga ana ya tsaya cak shi ba wani abin nan saboda sun san yanda ake aikin.
eh, sai ga wannan ya tsaya cak saboda gaskiya ne. Aiki, aiki.
yanda ake aikin ya fita.
Mm.
Duk yanda za a yi a ma aiki wanda ya fita wanda eh
Dama 'yan kasuwa sun ce ba wai yawan siyarwan ba ne, abin da za ka
Mm.
yawwa
siyar ɗin yana da daraja.
Mm.
yana da daraja.
Gaskiya
To in dai yana da daraja ka kwantar da hankalinka, kwastoma za su kawo kansu.
Eh, gaskiya ne.
gaskiya ne, gaskiya
To muna nan muna ƙoƙarin ya za a yi wannan mu so a ɗinka mana.
Mm,
A kawai sai muka ga to ya za a yi mu ma mu koyi yanda ake ɗinkawa saboda mu ƙara samun riba fiye da da.
mm.
ne.
Gaskiya ne. Kun ga kun rage wani hanyar fitan kuɗi.
To eh, yawwa, alhamdulillah muna ganin yadda suke ɗinkawa.
Mm.
Wani lokacin ma in suka ga za mu gane sai a aike mu ma. Mu je mu dawo mu dai fatan mu dai ya za a yi dai a yi mana kayan nan
Eh. Yeah.
Eh.
mu zo mu yi wanka.
To jama'a, muna ci gaba da tattaunawa tare da Hassan da Usaini waɗanda shugabanninmu ne, kuma ban fara ma tattauna akan dan ni ma yanzu na shigo ƙungiyar naku fa. Yawwa, dan shugabanninmu ne.
Gaskiya.
To amma ba su riga sun fara tattauna mana ba. A yanzu dai muna jin yadda suka yi gwagwarmayar rayuwa. Za mu ɗora inda Hassan yake ba mu bayanai yanayin yadda suke sai da sutura da kuma yadda su ma kansu suke yini a shago ganin cewa an ɗinka musu kayan da za su sa su fita su yi gayu. To ban sani wannan gayan in an yi ko neman aure ake zuwa.
Mm.
Allah masani.
To gaskiya dai to alhamdulillah dai ana cikin ƙoƙarin ya za a yi a ɗinka mana sai muka ga to ya za a yi mu ma mu iya wannan ɗinkin.
To Malam Hassan, kana mana bayani. Mm. Ɗinki. Eh.
To sai abu na farko idan ka tashi dole in baka iya yanda za ka yi ka yanka abu ba to ba za ka iya ɗinka ba.
Mm. Gaskiya.
Sai muka mai da hankalin mu akan shin ya ake yanka ma kayan ma tukuna.
Yanka.
Nawa ne tsayin wando, nawa ne incin da ake sawa, sannan ka san ma ya za ka yi.
Mm. Ya za.
To kawai sai muka fawwala a ranmu bari ya za mu yi kawai mu gwada a ɓoye.
Mm.
Kawai muka riƙe incinan da waya muka zo muka shimfiɗe yadi aka yanki iya tsayin wando.
Wa ya fara yanka?
Aka fara ya fara.
Ni ne.
To alhamdulillah dai gaskiya wannan eh yawwa wannan abun ɗin dai da aka tashi tun da ni na sa kuɗi na na siya shi kuma Hussaini na ce to gashi nan na ban ma ka fara yanka.
Duk wanda ya fara yankawa kaga shi ya fi karambani. Eh. Eh. Kai ne dai boss ɗin kenan.
Yawwa, in aka auna kawai sai ya yanka, in aka auna sai a yanka.
Eh. Eh.
To wannan da muka yanka shi sai muka ga ya yi mana yanda muke so.
Mm.
Muka ɗauko wanda aka ɗinka mana muka farke shi.
Hmm.
Mm.
Sai muka ce to ai ga dabara ma. Ai ta kwana cikin sauƙi ba sai mun ma wani wahalar da kanmu mana wani
A farke? Eh.
Mm.
yanda aka mun riƙe wani incina.
Yadda ake yi.
Mm.
Eh, amma tunda mun riƙe incina a kanmu kawai ai shi kenan.
Mm.
Kawai sai muka farke.
Sai ya zama measurement. Mm.
Muna farkewa kawai sai muka shimfiɗa shi. Sai muka ga ya ba da daidai da wannan sai muka ce to alhamdulillah wannan ya zama na neman kuɗi.
Ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
Na measurement, eh, shi ne ake ɗorawa za a yi.
To bayan an ɗora an yanka sai muka ce to wannan dai bari mu kasassaɓa mu fara gwada.
Eh. Eh.
To da aka tashi sai ya zamanto dama idan aka zo ɗinkin muka kawo ɗinkin muna ƙoƙari mu yi mu taka keken.
Mm. Ok, na gane.
Har muka iya taka keke, muka iya saboda yau da gobe da muke zuwa.
Taka keke. Kaga wanda ya iya taka keke ai ya iya rabin ɗinki.
Eh, to sai zamanto da muka fara sai muka dai gwaggwajiba. Aka zo dai wajen sa inda ya wahalar da mu, ya za a yi a sa zip a wando bayan an ɗinka, bayan komai ya yi.
Kuma ka san in zip bai saku ba ko tana nunawa fa.
Yawwa!
Tun da jeans ne.
To ɗin da jeans ne, jeans ne.
Jeans ne, eh?
Eh.
Sai muka ce to ba wani abu, kawai a linke wannan ajiye, mu je mu koyi yadda za a yi.
Ai.
To akwai wani yaron Awal da ko ana ce mai Awal Ƙarami.
Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu.
Amin, amin, amin. Allah ya ji ƙanshi.
Sai ce to ai wahalar da kanku kuke, ku zo nan kawai mu riƙa nuna muku.
Mm.
In muka bashi da idan shi ɗin ma in muka zo muka ba da ɗinkin fa bai isa ya mana ba.
Eh.
Gashi ya iya, mu sai ƙwararre sai mai gidansa.
Mm.
Kawai ya rabu da mun zo kawo mai sai ce na kawai sai da wannan ta zo sai da ya ja mu ya ce to da da kuke cewa ni da ban iya ba, ya za kuma yanzu a zo a ce zan abin nan?
Sai ce ina.
Sai ce to ba wani abu.
Eh.
Kawai sai muka riƙa bashi, in muka bashi yana ɗinka mana, to tunda kayanmu ne sai ya tashi mu ci gaba da ɗan ɗinka muna abin nan.
Ku dinga, eh.
To wallahi cikin ikon Allah muna yi muna yi sai gashi mun iya ɗinkawa.
Haka muka yi.
Kun ƙware.
Alhamdulillah.
Mm.
Sai zamanto muka siyo yadin muna ɗinkawa mu sa.
Mm.
Sannan kuma daga baya muka yi tunanin ya za mu iya ɗinka shirt ma.
Mm.
Ita ma aka zo aka yi wannan ƙwarbai ɗin, muka zo muka iya ɗinka shirt.
Alhamdulillah. Aka samu natija. Mm. Amma duk mm.
To ana cikin ɗinkawa sai ya zamanto wani lokaci ya zo kuma ana yayin tracksuit.
Eh.
Irin 'yan gayin na turan sun dawo ɗinka tracksuit, akwai wata riga baseball wanda ni kaina a wannan lokacin sama da shekara wajen kusan 20 da wani abun.
Eh. Mm.
Ni kaina rigar a kowanne na siya ₦10,000 da hannuna. Wanda wannan 10,000 ka lissafa ta na daɗe ina tara kuɗi sannan na ɗauka na sai riga ɗaya tal.
Kaga 50 ɗin yanzu ne ko 100n yanzu ne? Kusan dubu hamsin ɗin yanzu ne ko 100n yanzu?
Wallahi na ɗaya riga ɗaya tal. Haba ai baya ni. Lokacin na wannan rigar da ita nake dukunkuniya ma nake kwanciya da ita.
Wallahi babu. Abin da zan ce kenan, anya ba da ita kake bacci ba.
Haba saboda ya za in yi gayin in fito, saboda sai 'ya'yan manya su suke sa ta, in an zo dama su ne.
Eh. Su suke sawa, eh.
To ana zuwa ana irin wannan sai na ga na ce ya ni
Baka kyauta ba ka siya kai kaɗai ka bar Usaini. Kakka damu.
Ni ma ai na siya a gwanjo
kadai daga baya shi
Kakka damu Usaini.
Ni na tara kuɗin.
ma ya
Kakka damu Usaini ya siya maka ko kakka damu.
To sai na riƙa ƙoƙarin ya za a yi to ita su ma mu iya su. To sai zamanto akwai wani abu nan da ake sawa a nan sport, sai muka ce to ai mu ma Najeriya muna da bayis.
Sport.
Kawai sai muka siyo bayis ɗin muka gwada ɗinka ya za a ɗinka ta, ita ma muka yi mata falla falla. Wallahi cikin hikimar Allah ita ma muka koyi yanda ake ɗinka ta.
Wannan shi ake cewa amfani da ƙwaƙwalwa.
Eh wallahi.
Wato wannan kasuwa kuke da
Ɗan shago.
Eh
ƙwaƙwalwa kuma kuna gayan ku kuna rayuwar ku yadda kuke so.
yadda muke so.
Amma fa dan fa ka manta fa, amma mun sa fa in za a siya, in aka siya da daraja za mu siya.
Do dai ban ji labarin damba ba. Eh. Eh.
Yawwa!
Okay.
Sai ya zama in mun sa ai ba wai sawa muke mi
Sai ma ba sawa
Talla ne ma.
a'a, talla ne, talla ne.
talla.
Ashe da models nake magana.
Yawwa,
Talla ne. Au, kai ka zata mun sa shi
domin
In an sa naku ne na sayarwa daban.
kenan, a ai ko yanzu na sa na fito.
ai ya zama talla.
Eh, kace kana so.
Na tafi, eh, na fito aka je wani guri aka ko biki ko wani oke daman sun sani kannan kayan waye waye.
Za ci da a sa ma a leda. Eh.
Wallahi sai da ta kai akwai kaya a wa'anda 'ya'yan manya ne, ba zan iya kama sunansu ba, za su siyo nasu a Turai.
Eh.
Turai.
Wallahi azimu da sun zo sai su ga mu pick up riga, wando, wani har boxer,
Sai su na naku, eh. Riga, shirt, wando duka.
Boxer.
har boxer na ciki. Abin yana ba sun san dai ba mu isa mu siya wannan kayan ba.
In ku siya ba ƙwarai kuwa.
Akwai wani dan uwansu shi ma kuma shi ma yana da kuɗi, amma sai ran nan ya kira yake cewa kai a gidan Nasir Ali, sai yake cewa wai kai a wannan Usaini, ni wa'annan kayan ni na san baka da kuɗin da zaka siyo su, ya ake kake samun su?
Wai me sirrin?
Sai na ce to yau zan gaya ma, ai ina siyarwa ne kuma ina harkar gwanjo ne.
Eh.
A gwanjo ana samun su a nan. Na ce fiye ma da inda baka zato. Wallahi yayi mamaki saboda a can in za su siyo in dollars abin da suke siyo kayan da tsada suke siyo su, amma nan za mu ga mun kuma cikin sauƙi za mu same su ne tunda harkar ka ce.
In dollars ne. Mm. Za a same su, eh. Mm.
Kuma bayan haka kuma abu ne na wanda ake yayi lokacin kai kuma kana kan yayin ka, kai ma ba za ka taɓa sa wani abu wanda ba a yayi saboda yanayin kana yan gwanjo.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Ba na fara in dai kana ɗan gwanjo kuma kai ka riga ka san kanka, za ka ga duk wani yayi in ya shigo za ka samu kayan da za ka sa wanda za su yi replacing ɗin wannan yayin.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kusan masu sun ɗan fi quality tunda akwai sababbi da ake yi.
Kai amma gaskiya. Mm.
Kai kuma wannan na gwanjo ne, za a ga authentic ɗin ne. In mutum a Turai ya siyo zai ga naka authentic ne.
Mm.
In kuma ba authentic ba ne wannan, kamar wanda muka ɗinka ne, za mu ɗauko sticker ta jikin authentic wanda ya ɗan fara lalacewa, sai mu sa, kuma mu sa shi a daidai yanda in ka gani duk ƙwarallan ka sai ka yi da gaske, in dai ba ka san muna ɗinka ba, ba za ka gano cewar ɗinka shi aka yi ba.
Authentic sai a cire, eh, sai sa a goge shi, eh, yadda ka san original. Eh. Dama ku kana kun ƙware.
Yawwa. Eh.
Eh, in dai duk abin da za a nemi kuɗi ne an ƙware.
Ah, mun ƙware.
Eh, gaskiya.
Sai dai duk na ji labarin da ya sa ni nishaɗi da sauransu, amma ban san dambe ba.
Eh, eh, eh.
Ni dai a fuska na ga wani kamar ya fi wani ƙarfi, ban sani ba ko an taɓa ɗanawa.
Ina ai mu dai.
Ah, to, a rayuwa Hassan da Hussaini gaskiya kowa da irin yadda suke tasu, amma duk wanda ya ce ma wai Hassan da Hussaini ba sa ɗan irin ɗan tinta ɗin nan, dole za a ga wasu suna yi, wasu ba sa yi, amma dole ɗan adam ajizi ne, harshe da haƙori ma ana ɗan samun saɓani haka.
Mm. Eh. Faɗi kawai ko? Mm. To ya magana nan da ake cewa wai Hassan da Usaini suna da misali irin baki, in Hassan yanzu misali ya fushi sai abinci ya ƙi girkuwa.
Mm.
Eh,
Kamar ƙofi kenan.
Eh, ƙofi kamar ƙofi
gaskiya ne.
Eh, to
tabbas.
Eh, ai
gaskiya wannan ana ƙofi, kuma cikin yadda Allah ba mutum ne yake cewa bari in ma ƙofi.
Mm. Kawai naturally ne kenan.
Eh, natural ne. In Allah ya sa misali kamar wannan abin na hannunka nawa ne, sai ka karɓa da niyyar ka ƙwace, sai irin raina ya ɓaci ne, irin fushin nan.
Eh. Mm. Ɓaci.
Akwai yanayin fushi da zai kai limit, za ka kai wani limit ranka ya ɓaci da gaske.
Mm. Irin gama ɓaci, eh.
Eh, to irin wannan sai ga Allah kuma ya yi hukuncinsa, wani abu ya faru da kai.
Wato kowa a 'yan adam da baiwan shi.
Saboda ni dan ni kaina ya faru a kaina, bana manta a unguwarmu akwai lokacin da na je siyo abinci, ina jin yunwa.
Mm.
Ana cewa wata ƴar goma.
Mm.
gaskiya ne.
Na je na siyo abinci, sai na ga a matsayina na yaro za ka ga su kuma manyan da sun zo sai a ba su.
Mm. Sai a ba su.
Ni kuma sai a hana ni har abincin nan ya ƙare. Kuma na riga su da yawa. Shikenan sai ta ce wai ai ya ƙare, sai an girka wani.
Mm.
Raina ya ɓaci sosai.
Mm.
Wallahi al'azimu kawai na tafi soro ina kuka. Cikin yadda Allah, wallahi al'azimu sai abincin nan na ce ki dafuwa. Kaɗa ruwa, ga gosulo ya zo, ga gosulo ya
Kai, juyin duniya.
Gashi ana jira.
zo, ya yi to tana da kishiya. Ta ga abin take ci, ta koma take ce kin ga abin nan ya ƙi dafuwa. Sai take cewa a ina babana? Ai na ga babana ya zo tun ɗazu baki sallame shi ba.
Mutum
Ta ce inna lillahi wa inna. Haka aka yi. Sai ta bazama ta je za ta da kanta ta ɗau mayafi bari ta je.
Eh.
Ta zo za ta fita kawai sai ta gani a tsoro ina kuka. Haba babana, haba babana, me aka yi ma?
Da Allah ka yi haƙuri.
Taso taso, wallahi ta san wannan abin ne.
Eh.
Taso taso zo mu je. Wai shine yanzu dan amma wani abu shine ka bari yanzu za a dafa. Sai ta kira ƴarta aka je aka siyo min biskit da alawa.
Eh. So da ranka ya sanyi.
Eh, raina yayi kul ya sanyi.
Eh.
To wallahi azim wannan abin gaskiya ya ƙara tabbas na yi believe wannan shi ya jawo.
Believing da so da kai ya faru da kai da sauransu.
Eh, ya faru kuma yawanci muna tare da 'yan tagwaye, soyayya ne, kuma muna tare da 'yan tagwaye su ma in kaga abu ya faru kusan hakan ne.
Mm. Kuma ba wani abu ba ne, soyayya ne na Ubangiji. Mm. Mm. Kusan haka ne.
Dan ni kusan su biyu ne.
Mm.
Akwai wata baiwa Allah mutum ne kirki, ita ma ana ce mata Hajiya Halima a gidan Isiyaka Rabi, ita kuma kusan duk sati haka koyaushe muna gidan saboda tana son 'yan biyu, Allah ya mata son
Mm. Mm.
Ah,
'yan biyu.
Mm. Allah sarki,
sosai Allah ya
Tana son 'yan biyu, Ubangiji Allah ya mata albarka, domin tana son mu a lokacin muna yara.
Allah sarki. Amin. Amin. Amin.
To lokacin ƙannanta suna zuwa kusan duk weekend, mu kuma wani lokacin ƙasan da ana son kallo.
Mm.
To lokacin muka zauna muna kallon nan, ran nan sai suka zo. Muna cikin wani kallon wani fim, ni kuma ba na so in tashi, fim ɗin yayi daɗi. To wallahi shi ma cikin yadda Allah, wallahi raina ya ɓaci, ta ce tashi ku fita.
Eh.
Ai ga ƙannan mu ne sun zo. Ka san abin ka da yaro wallahi sai na zo nan na zauna, tashi ka fita.
Ƙwarai. Ka.
To fitar da ne wallahi raina ya ɓaci, nan ma na je soro ina kuka.
Inna lillahi.
Na rantse da girman Allah can ba a jima ba wallahi tibin nan ta fus ta bindiga.
Fus ta fashi.
Sai ta ce ai Usaini ne. Direct abin da ta
Direct, ai ta sani. Haka kurin bindiga ya TV ya bindiga.
eh da irin wannan, irin wannan to dai ko dai na ɓoye ko wani abu dai, amma dai gaskiya ni abin nan ya tsaya mun.
Eh. Alhamdulillah, gaskiya gaskiya na ji daɗin rayuwar nan.
Saboda gaskiya za a ga in dai za a ga an ce ana kofi, amma kuma gaskiya yawanci Allah ne yake ba da wani abu wanda rai mutum zai ɓaci, amma ba direct mutum ya ce bari salin alin ya ce ba bari ya ma kofi.
Eh, yake yin aikinsa, eh, gaskiya. Mm. Ya ce kaza.
Gaskiya ina ganin abin da gaskiya yauwa
Gaskiya rayuwa tayi kyau.
Tai.
saboda muna yauwa.
Alhamdulillah.
To,
Kuma yanzu na gane waye Alhajin. Amma yanzu dai duk da dai ban so dai in ɗau, bari dai in dai shiru dai.
eh, gaskiya ne. To, alhamdulillah
Eh.
Eh.
wannan mu dawo kan harkar da muke, saboda abin da yasa nake so mu dawo kai kasancewar ina so in faɗakar da matasa.
Mm.
Duk a yanda ka tsinci rayuwarka, ka zamanto ka kiyaye mutuncinka, kuma ka ɗauki duk sana'ar da ka kasance a cikinta, ka ɗauke ta bakin rai bakin fama.
Gaskiya.
Mm.
Ka ɗauke ta ka iya kawai za ka ɗauka kawai a ranka za ka iya. Kuma wannan sana'ar taka ka ɗauke ta duk inda wani yake so ya kai, kai ma ka ɗauka a
Za ka
Za ka tafi gaskiya.
zuciyarka za ka iya kaiwa.
gaskiya.
Ka Kasancewar wannan lokacin muna cikin ƙoƙarin ya za mu yi ɗinka mu yi ado, sai muka ga kuma buƙatar da mutane suke yi ta fi ƙarfin mu sa ɗaya biyu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai muka ce to mu buɗe tunaninmu, to ya za a yi mu zo da abin da za a zamanance, mu samu wasu mu koya musu yanda ake. To kasancewar muna da yarinta a wannan lokacin, sai muka nemo kamar kusan yara ne dai haka wanda ba su kai mu ba, sai muka nemo su
Mm.
Da kuma ƙannenmu wasu.
da ƙannenmu, sai muka zo muka fara nuna musu yanda ake yi. Su ma suka fara, suka fara.
Suna yi, eh.
To suna yi, ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, sai zamanto kuma abin ya karɓu.
Ya karɓa. Alhamdulillah.
Muna siyarwa da masu sawa ɗaya, sai muka dawo kuma ya za a yi masu sari su siya.
Sari.
To muna cikin wannan transit ɗin, mu yi jeans mu yi transit, ana cikin yin jeans ɗin muna da su wanda za ga daga Yobe,
Mm.
Gaskiya ne.
Adamawa
Allah!
Allah,
Abu ya girma ma sosai.
ana zuwa siyan kayan jisa-jisan.
Adama.
Za mu ɗinka su mu ajiye su da yawan sosai fiye da inda kake tunani.
Haka ma
Mm.
Har kamar haka ana kai su.
ana kai su.
Kai.
Sai zamanto wanda suke zuwa siya lokaci guda, ba zan taɓa manta ba, sai aka fara Boko.
Inna lillahi.
To wannan Boko Haram ɗin gaskiya
Ya ɗan taɓa ku.
Ta taɓa.
ta taɓa mu, kasancewa duk yawanci kwastomomin da suke siyan kayan nan yawanci daga wata gabas suke zuwa.
Sun daina zuwa. Gabas suke.
To hanyar da za su zo kayan sai zamanto ba zaman lafiya.
Ba zaman lafiya. Na farkon yin Boko Haram nan ban manta ba har Adamawa.
Yawwa, to sai muka
Gaskiya.
Kaga abin yayi kusa sosai da garin yankin.
ɗan wallahi alhamdulillah, sai muka ɗan shiga wani hali
Sai kasuwa ta tsaya.
Na yanayi.
haka, ana nan dai aka ci gaba da abun nan ɗin. Ana yi, ana yi, sai muka hango kuma to ya za a yi wannan tunda ta yi ƙasa, mu buɗe
Mu buɗe tunaninmu. Ƙasa.
Ta yi ƙasa a buɗe wani abu.
tunaninmu.
Mm.
To muna buɗawa sai muka ga ya za a yi mu riƙa kaya kuma irin wannan na yara haka
Normal haka. Da na yara da na manya
Ok, eh,
da na manya,
normal.
blouse kenan.
Ba blouse ba, normal.
yauwa, wanda ba blouse ba, normal kaya
Ok.
Kamar na jikinka haka.
haka da irin haka da irinsu da kuma kamar na
Ok, eh, na gane, na gane.
Na yara
ƙabilu. Mu da muka tashi sai muka ɗau ɓangaren South,
Eh, na fahimta, na fahimta. Mm.
South.
wanda irin 'yan haf haf ɗin nan da na yara da na manya.
Eh, na gane. Eh.
Sai muka yi tunanin ya za a yi wannan. Muna fara gwadawa kuma sai cikin ikon Allah muna siyarwa, muna ba da sari a nan cikin Wambai. To sai zamanto akwai wani bawan Allah, sai aka zo aka siya a wajensa. Kawai sai ya tafi da kayan, sai suka karɓo. Sai ya ce to ya za a riƙa mai.
Da yawa.
To yana in ya zo ya siya muna kai mai, in ya siyar ya ba mu kuɗinmu.
A shi kenan. Yana muku mai wahalan ma.
In muka aka siya ya ba mu kuɗinmu.
Mm.
To a haka a haka sai rannan suka bi diddigi. Kawai sai suka ga ya za a yi ma su gano ina ake ma sayar da kaya, saboda a kayan da yake buƙata ba a iya ba shi.
Ina ake yin eh. Eh, na gane, na gane.
Baya iya siyan, ba shi da jarin da zai siya, shi kuma ba zai iya kawo su wajen mu ba.
Zai siya da yawa shi kuma ba zai iya, eh, na gane.
Eh. To da suka zo sai muka zo lokaci ɗaya ana son kayan adadin da ya haura mu ma kanmu, ya zarce hankalinmu.
Kan bala'i.
Haba, sai kawai muka ce to mu ƙara faɗaɗa, sai muka ƙara samun yara.
Yara.
Ta.
Aka zo ana yi, ana yi, cikin ikon Allah. Duk abu na rayuwa ka ɗauka kawai a ranka, kai ma idan Allah ya baka sana'a ka riƙe ta da daraja.
Gaskiya ne.
Koma wace iri ce, komin ƙanƙantarta.
Kuma ƙari akan abin da ka faɗa musamman ga 'yan uwa matasa.
Yawwa. Eh.
Akwai wani abu da ke faruwa.
Mm.
'Yan uwanmu matasa ba su son aiki da tunaninsu.
Gaskiya ne.
Eh, mutum yana ɗan samun matsala sai kawai koma ya zauna ya yarda ma zuciyar shi yana da matsala.
Gaskiya.
In mutum ya samu ci gaba kawai sai ya tsaya iya wannan cigaban da ya samu ya yarda ma kanshi kawai shi ya samu ci gaba.
Ya tsaya.
Mm.
Gaskiya.
Haka man ku yanzu ku samu matsala sai ku tunani to ya za a yi ku canza salo tun da nan wurin ya wani.
Mm.
In wani ne sai ya zauna ya ce shi fa ƙaddara ta faɗa mai.
Gaskiya ne. Kaddara ta faɗo.
Gaskiya ne.
To kuma da yawan matasan mu suna da wannan.
Gaskiya ne.
To shi ma ka ga wannan abun lura ne kuma da za a koya a rayuwanku musamman ta yadda mutum in kun ga yanzu ku kun samu ci gaba.
Mm.
Kuka samu ci gaba maimakon da wannan suka zo ku ba su haƙuri ku ce a'a ku yi haƙuri mun ga iya yadda za mu yi sai ku ce a'a bari mu ƙaro yara.
Mm.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
To ana son a dinga amfani dama da ƙwaƙwalwa saboda a nan ne za ka ga ana samun ci gaba yadda ake so.
Kuma in kai haka za ka ga yaran su ma ka samar musu da sana'a.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Da gashi nan a yaran.
To yanzu, yanzu ya maganan ƙungiya.
Mm.
To.
Ya aka faro ta?
An zo kenan. Ai ma kuma za a bi ba.
Eh. A'a, tun da na ga Hussaini na dariya to ban sani ba ko yana da ta cewa.
Eh. To a wannan fage na ne.
Hassan kuma na ga ya ɗaure.
To cikin ikon Allah dai zan bawa Hussaini magana ƙungiya, kasancewar wannan dai sana'a da ake, wanda a yanzu magana da nake akwai yaran da tun lokacin da muka fara
Eh.
Tun da
Mm.
wallahi har yanzu muna tare da su.
sun yi aure,
Alhamdulillah.
Sun yi aure, suna
suna da gida, suna da gidaje.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
da gidajen da suke zama cikin kwanciyar hankali, wanda har yanzu hakan ake yi.
Hakan.
To ina alfahari da wannan, ina jin daɗi
Wallahi za ka ji daɗi.
Mm.
kasancewar da yara tsakanin ni da Usaini
Kuma duk wanda ya amfana ƙarƙashin su za ka ji daɗi.
Mm.
aƙalla muna da yara sun haura 60 wallahi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Wanda aka yaye da kuma wanda suke.
Wanda da wanda yanzu suke
Suke yanzu.
Mm.
ƙoƙarin ya za su suna kai.
Mm.
Tunda mu alhamdulillah gaskiya mu dole sai mun tafi da matasa, kasancewar sana'ar mu ta matasan ce, irin kayan ne,
Mm. Gaskiya ne.
Mm.
kayan matasan ne wanda kowanne idan da abin da yake, wannan ga abin da yake, wannan wando, wannan wando yake ɗinka, wannan riga yake ɗinka,
Mm. Wannan
Ya kuke gani idan
wannan
ma kuma
da
cikin
sa maɓalli.
mutanen Arewa suna yin haka?
ikon Allah sai ga su ma mu ma kanmu abin ya shafi gida.
Mm. Kamar
Mm.
Sai ya zamanto gidan ma su ma suna da abin yi.
misali a ce
Maimakon mace ta zauna haka,
hatta gidanmu maimakon ta zauna haka
Mm.
sai zamanto sa maɓalli.
za yi. Mm.
Idan aka zo aka ɗinka riga,
Ok, gaskiya ne.
Matanmu ba da kuma
Mm.
ita ma sai
'ya'yanmu
Eh, da 'ya'ya
a
misali a cikin.
ma.
bata ta sa maɓalli. Wannan maɓallin lissafi za a yi. Kin
Mm.
Gaskiya.
sa kaza, kuɗin ki kaza. Mu da ma da yake a ƙayyade ne.
Mm.
Ba cuta ba cutarwa.
Ba cutarwa.
Mm.
Aikin da kai iya abin da kai iya kuɗinka.
Insha Allah.
Mm.
Kuma a cikin ikon Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu mun tsaya da zuciya ɗaya.
Mm.
Yanzu idan ka yi ko bincike ka je ka yi a yaranmu gaba ɗaya.
Mm.
Yanzu idan ka yi aiki ka tashi, wallahi a yanzu za a baka kuɗinka.
Har wannan za a baka kuɗin.
Alhamdulillah.
Ba sai gobe ko
Alhamdulillah. Babu
Ba
sai
sai gobe,
sai gobe
jibi,
ba cuta ba cutarwa.
kuma Allah yauwa.
sai dai in kai kake so ka tara.
Mm.
Gaskiya ne. Kuma kamar misali maɓalli yanzu ko misali saboda ci gaba ko matan ba su damu da kuɗin cefane ba saboda wannan samun haka yara yarinya
Saboda wannan eh. Kawai sai dai ka zo gida eh.
Eh, yes.
ƙarama sai ta tara kuɗin da za ta sayi kayan kwalliyarta a matsayinka na mahaifi ka haƙura saboda riga ce duk ƙwaya ɗaya za ta samu botil ne guda uku za a sa shi naira 20.
Ba eh no za a sa. Mm.
Botil ne guda uku za a yauwa to eh to
To kuma ga rigunan nan iya ɗiban ka.
Yes.
ka gani suka je makaranta suka dawo za su ɗan yi haka su ma iyayen suna zaune ba abin da suke sun gama aikace aikacen na gida za su sa maɓallin nan suna da adadin wani kuɗi wanda za ga sun tara kuɗi abin zai ma eh mai albarka har yanzu ma
Da ka zauna shiru gwanda ka zauna kana yi. Mm. Ga kuɗin da mai albarka.
Har yanzu ma
suna
Har yanzu ma suna yi.
still now akan.
eh to muna gode wa Allah da wannan ba za ka ji suna rashin wannan hayaniyar ta kuɗin cefane ba.
Alhamdulillah. Mm. Ta kuɗi gaskiya ne.
Na wannan abin yana nan.
Yana nan, yana nan dama wannan ai ba za a raba mata da shi ba.
Ana ɗan sa cuta ce gaskiya ne.
To kuma
Eh, gaskiya.
Mm.
kafin mu je maganar ƙungiya akwai abin da ya faɗo min rai.
Mm. Gaskiya.
Na ji ɗan uwa dama ya fara maganar ɗazu, to ni ma zan kawo wannan tambaya.
Na'am.
Ban sani da gani kamar Usaini ya riga aure ko?
Gaskiya ne. To.
Usaini har tafi yayi ba, ban sani ba damun nan tana da ƙarfi ne hala.
To ai mu manya ne. Ai dama cewa muke yi duk ka duba za ka gani a tagwaye, a tagwaye yawanci
Gaskiya ne. Ko ba na tanka daidai kam. Eh.
Hasashe kai?
hasashe in kai hasashe za ka ga Hassan cewa yake Usaini fara.
Eh. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma ka gane ne, idan kai gaba baka da tabbacin na ƙasan ya za a kula da su. To gwanda ƙananan su fara yi, in ka tabbatar su sun haura sai kai kuma ka hauro tunda dama kai mai ƙarfin ne.
To.
Mm.
To yayi kurin fara aure akwai wani sirri yayi ya gama tukuna zan dira ni ma a kansa yauwa sai in baje shi akan wannan abu.
Sai ka ɗan baje shi ko?
Masha Allah.
Ya tabbata dai ka riga shi kenan.
Gaskiya cikin yadda Allah na riga shi aure saboda yanayin lokacin da na yi aure ina cikin ƙuruciya kuma cikin yadda Allah har kuma ka san kana cikin Allah ya riga ya rubuta za ka yi abu za ka yi.
Alhamdulillah. Za ka yi da bambancin ra'ayi ma da sauransu.
Eh to kuma maƙociya ta ce kuma 'yan manyan mutane cikin yadda Allah kuma kamar wasa aka fara har ma a family ɗinsu an tambaya take so ta ce ni take so.
Mm. Alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah.
Don lokacin ma har ake cewa ya za a ce Hussaini yana sa tirikwata. Hussaini ni ga ma a lokacin ake ce
Niga,
Eh, ni ga
mai saboda koyaushe tirikwata da wannan
niga.
da shirt yana ana eh, gayu
ana cikin dai eh
Eh,
a ce shi take so.
ana cikin gayu ita kuma ta ce lalle
ka san kana ɗan gwanjo.
Eh.
eh ba ruwanta da wannan tirikwatan. To abin har ya kai wurin mahaifinta.
Mm.
Mahaifinta ya ce to ai ka san mutanen da Allah ya ba su hikima da basira da kuma ilimi.
Mhm. Ilimi ƙwarai da gaske.
Wallahi sai ya auna ya tambayi ɗan waye. Aka gaya masa mahaifinmu cikin yadda Allah mahaifinmu suna yin sallah da shi a masallaci kuma ya san waye mahaifinmu malamin malami ne kai.
Mm.
To kuma ya duba ya ce to shi ai wannan abin wani abu ne na lokaci duk yarinta tana da lokacinta.
Daga ciki.
Mm.
Shi ba ni zai ba ya ba mahaifina zai ba saboda yanayin tarbiyyar gidan, eh gidan tarbiyyar gidan zai ba.
Ƙwarai kuwa. Ya san gidan mutunci aka fito. Mm, ba yadda za a samu na banza.
To kuma cikin yadda Allah hakan aka yi kuma aka bani kuma aka zo aka yi gashi har tun daga lokacin da aka har yau ba wani abu da ya taɓa gudana na in je in kai ƙarar ta gida.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ka gani to har
To tsakaninku shekara nawa ka bashi?
shekara 2 ne zuwa 3
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ai ba haka ba.
To, ina ji Malam Hassan.
Akwai wani abu na rayuwa
Ina ji Malam Hassan.
da kowa yanda yake tafi da harkokinsa. Mu ka san duk inda aka ce ma Hassan yana ƙoƙari ya shirya rayuwarsa gaba ɗaya. To ana tashi da ya zo auren nan ya yi, sai na ce to ni fa ba zan yi aure ba sai na yi gida.
Ta.
Ba zan fara aure da haya ba.
Alhaji na magana.
To ina ganin 'yan canji na, to 'yan canjin na ni ba su isa su yi min gida ba. Ko fili ma ba su isa su siya min ba.
A lokacin
Kawai sai na yi ta ƙoƙarin ya za a yi.
Ka tara.
To ina cikin ƙoƙarin ya za a yi sai na samu kuɗin gida, kawai ban aune ba, kawai sai na ga mutumin ya tafi 'ya'ya biyu.
A'a.
Ba ma ɗaya ba tsakani na ni da shi.
Ya yi biyu.
Ya yi biyu. Kawai sai hankali na ya dawo jikina, na ce kuɗin nan fa ba zai samu ba fa in ba a yi wasa ba.
Malam kawai a yi a wuce wurin nan.
Kawai na ce to bari in
Amma ina da tambaya ɗaya. Dan Allah, tsakanin da Allah ka ga Usaini ba ruwanka. Yawwa.
Amma zan yi dariya.
Eh, a ba damuwa. An sa maka kwano? A gidan shi an sa ma kwano?
Eh, gaskiya. Abin da yake faruwa ni ka san Ni Alhaji ne a wannan lokacin.
Eh, an sa maka. Ni fa eh ko a'a na so in ji. A'a, duk wannan bai taso ba.
Yadda an samu kwano Ban yadda an samu kwano ba gaskiya. Sai dai kawai Yawwa, in na ga an sai kaji za a yi da biye sai in laɓa ba in je in ce a zuba min nawa.
Amma kana zuwa ka ci. Haka ne Usaini?
Yawwa.
Ko kuma yana da kwano na musamman in bai ci abincin rana ba yanzu a taimaka. Ka san aka ce mutum shi kaɗai ne, to yana cikin wani yanayi ne na takura. In dare ya ma mai indomin su bai fito ba yana ciwon kai, kaga ya shiga damuwa.
Ina gaya ma Alhaji ne ni a wannan lokacin. Ana tashi sai na ga kuɗi ya ƙi samuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hankali na ya tashi. Kawai sai na nemi aure.
Alhamdulillah, to saboda yanayi na lokaci kanmu wannan aji batun ƙungiya, sai mu ji me Malam Usaini zai ba mu dangane da ƙungiya, mu ji a wani irin manufofi kuke da shi, sannan kuma a wani mataki kuke yanzu.
To gaskiya akwai manufofi da dama a cikin wannan ƙungiya mai albarka. Akwai kafafe na yaɗa labarai da yawa za ka ji suna yawan faɗar abubuwan da muke. Akwai auratayya da ake a tsakanin 'yan tagwaye a wannan ƙungiya. Akwai taimako na marayu da ake yi na ɓangaren karatu, ilimi kenan, da ɓangaren lafiya, da kuma ɓangaren haka har su kaciya muna yi wa matasa ai marayu. Haka kuma in biki ya tashi na wani ɗan uwa Hassan ne ko Usaini, za a je a taya shi murna, kuma abin da Allah ya hore na ƙungiya za a ɗauka a haɗa contribution a baya. To akwai abubuwa da dama da ga zumunci. Don wallahi duk inda Hassan da Usaini yake yanzu, misali in kana da hotunan su kana buɗewa zan ce ma wannan Hassan da Usaini na guri kaza ne wannan. Muna da su local government by local government, state by state, haka kuma unguwa by unguwa muna da Hassan da Usaini, kuma ana ƙara samun tururuwa. Kuma muna yin abubuwa da dama wanda lokacin nan ba zai ishe ni in ba da tarihi na wannan ƙungiya ba, don shi yasa ne ma ɗan a ɗan taƙaice. Kuma muna duk shekara muna yin taro na shekara a watan August na Twins Day. Haka kuma a wannan Twins Day ɗin muna yin taro ɗaya ta 7 ga wata, 8 ga wata, 9 ga wata. 7 ga wata muna yin taro domin mu sada juna, mu girmama wannan rana, mu ga 'yan uwa, kuma mu ga a wane yanayi wa'annan suke, a wane yanayi, kuma mu ɗan karɓi ƙorafe-ƙorafen juna, mu ɗan ƙara duba yawan mu da kuma ƙaruwa muka yi ko kuma raguwa muka yi. Cikin yadda Allah dai ba mu taɓa samun raguwa ba sai dai ƙaruwa. Kuma rana ta biyu muna zuwa asibitoci mu ba da jini haka, don akwai bana manta wannan shekarar ma mun je mun ba da jini a wani asibiti, cikin yadda Allah an nemi jinin wani yaro an rasa, an nema ɗan ƙaramin yaro wallahi kamar yaron ya mutu. Cikin yadda Allah muna zuwa sai wani jini daga cikin na biyu da aka yi gwaji yayi daidai da yaron, cikin yadda Allah aka ba yaron, kuma cikin ikon Allah yaron ya ci gaba da rayuwa. Sai kuma rana ta uku muna zuwa mu yi bal a tsakaninmu, nan ɓangaren Hassan, nan ɓangaren Husaini.
Husaini, eh.
Supporters ɗinsu mata ɓangaren can Hassana, nan kuma Husaini. Sai a ga sai a yi domin a sada zumunci.
Husainawa da Hassanawa kenan. Kai, wannan ƙwallon
Amma ba sun sha kashi.
Kamar yadda bana su Husaini ai sun sha wuya.
Ga Hassan sun sha wuya. Dan
Nawa da nawa aka tashi sai yanke
Ka gan shi da ya ji wahala. Wallahi wannan me ake cewa irin ka ci da kanka ɗin nan.
Eh, ya ji ya ci garin su.
Ya tona kansa asiri. Ya tona Ya tona kansa
Oh, shi yayi?
Ai tagwaye suna ji na. Su ne alƙalai. Wallahi suna ji na. Da ya juya wallahi sai me ake cewa ko yau.
Na so a ce shirin nan ana bugo waya. Domin da Usaini
Da akwai wanda zai kira.
Saboda in aka fito aka gaya mai yadda suka sha wuya, na san a cikin wanda za su bugo waya za su faɗa ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
Ga yadda abin ya faru.
Yawwa, da ya samu bal fa ya buga ta, wai ana wai ga yadda za ta yi kawai sai
Kai dai ka
Jiya sai ci garin su.
Sai ci garin su.
Ya ji wuya.
Ya ji wuya.
To waye gola a cikin ku?
A ba gola.
Duk sama kuke buga.
Ai saboda ba shi da gudu a baya suka sa shi. Ni kuma ni ne lamba 9 da na zo na kawo masa wata bal kawai.
To kaga alamun an yi faɗa a da kana da kuwa kenan. Tunda yana baya kaga yana da ƙarfi kenan.
Faɗa musu bal nawa na ci.
Ƙwarai kuwa.
Yana gefe yana baya. Yanzu in yi musu ma zan iya ɗauko ko da kan tona mai asiri.
Wallahi Allah ya ce da wannan abin ya ba mu nishaɗi gurin da ya ci ya ba mu nishaɗi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun yi nishaɗi sosai.
Da kuma dama shine manufan yin wannan wasa.
Eh, shine sosai.
Saboda a samu nishaɗi da sauransu da kaga yanzu duk da kuka tunawa kun yi nishaɗi.
Haka. Sosai ma.
Su ma mata akwai tanadin da muka yi musu a lokacin.
Wannan haka ake so.
Akwai gudun kwai da aka yi, aka sa mata tsakanin Hassana da
Kwai.
Irin da Usaina,
Usaina. Sai a sa
A
cokali, irin wannan wasanni.
cokali. Yawwa.
Wasanni dai kala kala.
Za su fita da gudu, wadda ta je bai abin nan ba ita ta ci. Za a ihu a fito a ihu a yi wasu Hassan Gwalo.
Eh. Gwalo,
Nan ma ana tsaya Hassan duk da Usaina nan, Hassan da Hassan nan.
Suna nan, Usaina,
Usaina da Usaina suna nan.
Amma Amma fa kakka manta abin da yake ciwo mana tuwo a ƙwarya, duk wannan abin da za ka ga muna yi da kuɗin mu
Wallahi.
Tambayan da zan muku kenan.
Wallahi Wallahi gwamnati ba ta shiga al'amarin, wanda kuma mun ga a gurare da dama muna gani sauran ƙungiyoyi, akwai ƙungiyar makafi, ƙungiyar kutare, SA waye, duk ana yi.
Wai ba ku samun wani Ƙwarai kuwa.
Ana yi musu.
Amma mu da muke da muhimmanci muna da ƙuri'a bila adadin
Bila adadin.
Gaskiya.
a tattare da mu. Muna da abubuwa bila adadin, amma gwamnati ba ta ƙoƙarin yadda za ta yi ta
Wallahi, wallahi ko ba ku da ƙuri'a.
Shigo da mu.
shiga ta tallafa.
Ai ko ba ku da ƙuri'a.
Haka kuma aikin ta ne muke saukewa.
Ko ba ku da ƙuri'a, ku 'yan gari ne.
Aikinta ne.
Wannan lafiyar da muke ƙoƙari taimakon marayu da irin wa'annan abubuwa duk
Ba aikin ku bane.
Allah ba yanzu za ka
Dan Allah ya yi ku da zuciya mai kyau ne ma yasa kuke kula kuke ƙoƙari.
Kuma kakkai tunani ana shiri har a ARTV ana shiri wanda gwamnati ya kamata a ce ta gani ta taimaka, amma bata taɓa zuwa ta Eh, na gwamnati ne.
Kaga ARTV gidan gwamnati ne. Kaga ta sani.
Ta sani, amma bata taɓa zuwa ba ta ce bari ta taimaka ko ta yi wani abu, kuma ba zuwa ne ba ma.
Taɓa zuwa.
Yanzu wani kira kuke da shi?
Muna kira ga gwamnati, gaskiya ya kamata a ce mu ma a mana SASA na tagwaye, domin ba wai iya Kano State ba, hatta inda a ce gwamnatin Kano ta ɗauki nauyin wannan abin ko ta shiga al'amarin, kun a ce gwamnati ta yi alfahari da hakan, ta ɗauki abin ta ƙara assasa shi ta kai mu ga sama.
Da samun kulawa, Federal
To amma ina kuma wannan abin inda a ce ta yi da gaske, wallahi ita ma ta samu wani abin da za ta yi alfahari da shi na wani abin, tunda akwai marayu a cikin mu, akwai masu ƙananan ƙarfi, akwai masu neman tallafi, kuma akwai manya wanda su ma in suka gwamnati tana yi su ma Hassan da Hussein ne za su shigo su ma su ringa taimaka ana yi da su. A gwamnatocin baya akwai dai wanda suka taɓa ɗan taimaka, muka ringa da haɗin gwiwar mu da nasu aka ringa ba da kayan gado. A gwamnatocin baya an yi mana wannan, mun dan ba kamar mutane biyu zuwa uku ne a lokacin wannan.
So ɗaya ne ma. Ɗaya ne an mana Mun ji daɗi.
Dan akwai wacce da muka kai mata, wallahi kuka ta sa kamar sa su saboda sun ji daɗi suna cikin neman akwai tallafi da ake don wallahi suna neman wannan.
Kuka har gaba ɗaya iyayen.
Muna ƙoƙari iya inda kake fiya Yauwa.
To wannan dai sako ne zuwa ga gwamnatin jihar Kano kamar da kuka ji. Kuma ba wai suna buƙatan kuɗi ba ne ko wani a'a, suna so ne a tafi da su, a taimake su na gaba ɗaya. Yanzu in kana so ka taimaki mutum, da ka nuna mai da ka ba shi kuɗi, gwanda ka nuna mai da zai nemi.
Gaskiya ne.
To su ma irin wannan gudunmawa suke buƙata da gwamnati ta tafi da su, a sa su a cikin gwamnati, duk wani abu da za a yi a kula da su, saboda wannan aiki da suke yi ba wai iya nasu ne kaɗai ba, aiki ne na al'umma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma muna
Akwai mutum ɗaya da muka kai wa ziyara ƙungiyarmu, da ya gama abin ya bashi mamaki. Kasancewar shi ma ɗan siyasa ne a nan garin Kano, kuma Kano Municipal. Shi gaskiya mazaunin Lagos ne. Yawanci kamfaninsa a harkokinsa a can yake yi. To sai zamanto wannan lokacin yana yayi yunƙurin ya za a yi ya dawo ɓangaren jiharsa inda zai ba da gudunmawa, shi ma wace irin gudunmawa zai bayar.
Gudunmawa sosai da sauransu.
To yana zuwa da muka kai mai ziyara sai ya ga mu, sai ya ce da wannan ƙungiyar,
Gaskiya.
duk da dai bana son kama sunansa Injiniya Sagir Ibrahim Koki.
Eh,
Da ya gani ya ce to wannan ya yi alkawarin cewa wannan ƙungiya sai ya kai ta inda ba mu taɓa tunani ba.
Insha Allah kuma za ka ji.
Da yardar Allah kuma zai yi ƙoƙari. Akwai wanda suke ƙungiya ta duniya ta tagwaye, ya ce ko wakilci zai kira su in suka zo Lagos, zai kirawo, zai selecting ɗin mutane wanda zai ɗauki
Su zo nan.
Sai ko zai iya biyan kuɗin jirgi ma su je.
nauyinsu, wanda za a biya kuɗin jirgi ma a je a zazzauna da su a abin nan.
To kaga irin wannan shiri ne mai daɗi wanda mu mun ji daɗin wannan abin, wanda abin bai tabbata ba, amma mun ji daɗi
Muna
Yin
kasancewar mun sa shi
alfahari da
wannan ma za ku ji kuna da hope.
iya wannan da ya mun sa shi a cikin wanda muna ganin sa uba,
Eh, zahiri.
Mm.
kamar uba a cikin wannan ƙungiya tamu.
Mm.
To muna roƙon gwamnati dan Allah dan Annabi a shigo, domin akwai mutanen da ba su da hali.
To ya batun shafukan sada zumunta? Mm.
To ba magana shafukan yaɗa zumunta, gaskiya mun yi yunƙurin buɗewa, domin yanzu mun buɗe shafi
Akwai ma.
Mm.
wanda muke yaɗa wannan tafiya tamu ta tagwaye, wanda abin ya yi nisa, wanda za ka ji ma idan ka shiga shafin za ka ga yadda mutane suke ta roshe, wanda abin ya faru za ga wanda ma ba 'yan biyu ba suna ta ƙoƙarin ya za su yi su a ce ina ma su ma 'yan biyu ne, saboda suna jin daɗi.
Mm. Mm. Sai ka ga suna wannan. Mm. Su ma suna eh, suna ciki.
Ba za ka ji 'yan biyu sun burge ka ba sai sun to sun shiga iri ɗaya sun to.
Eh, gaskiya ne. Mm. Sun zo ana nan, eh.
Saboda haka ina kira da duk wani ɗan biyu su gane wani sirri na sa kaya iri ɗaya.
To. Iri ɗaya.
Gaskiya ne.
Ya zamanto mu da ni da Usaini na da wallahi muna yin kaya iri ɗaya, amma ba ma sawa.
Gaskiya ne.
Ba ruwanmu da su, saboda ka a kalle mu ma a ce
A
A ce yan biyu.
wannan.
ce ‘yan biyu ne.
Idan ya sa sai in canja, idan ya
Haka.
Na gane.
fito sai in canja.
Mm.
Amma fitowar wannan ƙungiyar.
Sai gashi an waye gari lokacin da aka shiga ƙungiya da aka fara lokacin ina ganin mu ne na biyar ma ko na uku ma, zuwa uku ko zuwa biyar.
Mm. Mm.
Sai muka ga wanda suke cikin sun sa kaya iri ɗaya, sai na ce ah to ai mu ma ai in ka shiga gari ka ga
Muna da kayan.
Ai kuma kawai a sa kai ma ka yafa.
abin nan kai ma ka abin nan. Kawai sai muka fara sa. Wallahi tun daga lokacin nan shekara 10 da ta wuce da muka fara sa iri ɗaya, duk inda za ka ga mu kayan mu iri ɗaya.
Ka sha hula iri ɗaya.
Komai haka za ka gan mu komai iri ɗaya.
To yanzu misali wani ya je ga wani abu da yake so kuma guda ɗaya ne ya rage. Ya za a yi kuma?
Haƙura da
Sai dai haƙura.
Sai a haƙura.
haƙura muke gaskiya ne.
Wallahi sai dai a haƙura da shi.
Ko a satin nan an yi. Naga takalmi ya fito na gwanjo, ka san na gwanjo ba kamar sabo
Ko satin nan.
Ba kamar sabo ba, eh.
ba.
Gaskiya.
Ya yi min raina ya biya, ina son sa fiye da inda ba ka zato. Amma wallahi haka na haƙura na rabu da shi.
To ka san ba za a samu wani iri ba.
Saboda ba na Hassan.
Gaskiya.
Mm.
In na siye shi ma ajiyar sa zan ta yi ba lokaci.
Ajiye shi za ka yi.
Ni kaina akwai takalman da suka burge ni ma siyan ne, warin ne. Suna nan sun zama 'yan kallo, manyan takalma ne masu tsada.
Wallahi.
Mm, eh.
Amma wallahi shi tun da ba shi da irinsa ya zama min kamar kawai sai dai ya zama abin ado.
Eh, to yanzu dai lokaci ya kaɗa.
To.
Eh, kafin dai kuma ku faɗa mana saƙonku na ƙarshe, ina so in muku tambaya ɗaya wanda da shi za mu rufe.
To.
A cikin ku ya fi gudu?
To ai kai ba sai an baka ba wani amsa ba.
A'a, a'a, kawai tambaya na yi.
Ai da gari an ce alamar menene ne?
Ƙarfi yana ga mai ƙiba?
Eh, alamar gudu ma kuma ka san
Yana gawa.
Ba ga na yi haka ba.
eh
Na san dai an kaɗa taya.
wato wai zuba za ka da gudun ko a gwada ne?
Ai da zuba zan da gwada zan yi.
Eh.
A'a, ni dai a gaya mun duk wanda ya fi gudu na yarda a filin bal ɗin nan shi ne ya juya ya ci garinsu.
Eh.
To na saboda zafin nama ya je kewayo bai sani ba ya zo ya ci garinsu.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne. A'a, to in haka ne, in dai awon da ya fi gudu shine ya ci balbarin ban masa, shine kai ya ci garin su.
Eh. A a a a gaskiya Hassan na lura kana da haƙuri.
Na ban masa wannan. Na ban masa.
To wani saƙo yanzu kuke da shi na ƙarshe ga
Eh.
Yawwa, na ji daɗi da 'yan kallo suka tabbata, magoma masoya suka tabbatar cewa hanci ya ci bal ɗin nan da kansa saboda ya ji yawwa yanzu ya faɗa da bakinsa, kaga ya raba ya yi raba gardama.
masu kallo? Saboda ka biya, yawwa, yawwa, ya faɗa da bakin shi. Ya an raba gardama.
A ni ba haka na ce ba.
To kuna sauraron masu kallo.
Muna godiya.
Ai ba haka na ce ba.
To wannan wani saƙo kuke da shi na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe shine abin da zan iya cewa, ina kira ga 'yan tagwaye kamar yadda Hassan ɗina ya bayani, su zama sun haɗa kai.
Mm.
Ba abin da zai kawo ma ci gaba a rayuwa irin haɗin kai.
Mm.
Ku haɗa kanku, sana'a ku in iri ɗaya ce, ya zama duk abin da za ku yi ku yi a tare. Ko kuma ba iri ɗaya ba ce, ku zama kuna shawara a junanku, kuma ku ringa yi kuna duba wani ci gaba aka samu in a shekara ne in a watanni ne.
Mm.
Sai abu na biyu kuma ina kira ga matasa su dinga haƙuri, suna duk ƙanƙantar sana'arka ka ɗauke ta a matsayin aba alfaharinka, wallahi yanda ka ɗauke ta za ka je inda kake so.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya.
Inda gashi nan mun gwada ko a kanmu sana'ar mu ƙarama ce, gashi nan mun kai wani mataki na daban. Duk wani abu na rayuwa wanda za a ce ɗan adam yana da shi, menene gida, mota, babur, haka ɗan jarinka, sutura, Allah ya hore ma kuma da wannan ɗinkin.
Gashi nan kuna mm. Rufin asiri, yara da sauransu.
To saboda haka duk ƙanƙantar sana'a ka idan Allah ya ma albarka a ciki, Allah ya duba zuciyarka da gaske za ka yi ta, wallahi za ka zama duk inda za ka je.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka matasa zan ga wani lokacin sai mutum ya kama sana'a ɗan sai ya ajiye ce ai wannan ba zai yi kuɗi da wuri ba.
Mm. Mm.
Jajircewa da haƙuri da kuma addu'a ita za ta sa ka kai ka samu nasara duk inda za a je za ka je.
Mm. Mm.
Amma Matasa yanzu sai ga sun ɗau sana'a, sai a ce an rena ta, ni sai na je kaza ko sai na je ni ɗan kwari nake so in zama, ni kuma a ɗan farm center nake so in zama saboda a can ake yin kuɗi.
Ɗan kaza, ɗan kaza
A'a, ka duba in Allah ya yi sana'arka a gida take, in Allah ya a kasuwa take karama ce, to ka tsaya ka jajirce, ka mai da hankali kuma ka ringa addu'a, in Allah ya yarda za ka kai inda kake so ka je.
Gaskiya ne. To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
‘Yan uwa masu kallo da sauraro, lokaci ya zo ba tare da mun farga ba, kuma ba wai mun rasa abin faɗa ba ne, kun san dai lokaci duk in yayi to lokaci shi ke da komai. To mun gode sosai masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Ibrahim Yahaya Harande a wannan tasha namu na Salam TV Nigeria. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta domin ku dinga samun shirye-shirye masu faɗakarwa da ilmantarwa. Yau muka fara wannan shiri, muna tare da Malam Hassan da Malam Husaini, inda suka ba mu tarihin rayuwarsu, kuma muka tattauna muka ji yadda suke gudanar da ƙungiyarsu da kuma yadda suke gudanar da al'amuransu tun daga ƙuruciya har zuwa yau. To alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai ku kasance tare da mu sati mai zuwa insha Allahu. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
من أين أنت؟
أنا من نيجيريا.
هل أنت نيجيري؟
نعم، أنا نيجيري. وما جنسيتك أنت؟
أنا نيجيري أيضا.
Salam TV Nigeria tasha ce da aka buɗe ta domin ta zamo garkuwa ga al'umma wajen faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa.
Amma 2 ɗin nan tunda a cikin bracket, su kuma they are in bracket, kuma wannan 2 ɗin outside bracket take, to ta yi affecting abin da ke cikin bracket. To wannan shine calculation na wannan relative molecular mass na wannan compound ɗin.
Lokacin da zan yi karatu zan riƙe hanci na. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. Zaka ji hanci na bai motsa ba sai gurin da yake mimun ne ko nunu. Ka gane? To kai kuma yi karatun ka yanzu ka kama hanci ka kai.
ختم.
You see? Ka ji karatun na gaba ɗaya hanci yake ba? To shine yadda ake ganewa shin da hanci nake karatu ko da baki.
Gaba ɗaya sallolin nafila da ake da daddare a cikin watan Ramadan.
Kasance da Salam TV Nigeria a kafofinmu na sada zumunta kamar YouTube, Facebook da Instagram. Za a iya tuntuɓar mu ta wannan WhatsApp namba namu. Mun gode, Allah ya bar zumunci.
Reshen ɗalibai na gamayyar ƙungiyoyin farar hula na Arewa, CNG da SW, sun yi barazanar rufe filayen jiragen sama da tashoshin jirgin ƙasa da manyan titunan Arewa in har gwamnatin tarayya da ASUU ba su sasanta a janye yajin aikin da suke yi ba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kanin labaran kuka saurara a farko, yanzu kuma ga cikakkun labaran.